Sai ya sake ta, ta dira da sauri ta shige toilet ba tare da ta san abin yi ba. Sai kawai ta buɗe sabbin brushes ɗin da ta gani, ta ɗauki ɗaya ta fara brush, tana kasa kallon fuskarta ko a madubi saboda jin wani iri, kamar kunya, kamar fargaba da tsoro. Murtsike kunyarta ta yi ta fito tare da ɗaure fuska. A tare da shi zaune kan sofa yana kunna wayarsa da ya kashe da asuba. Ta nufi fridge ta buɗe, ta ɗauko lemon carrot da lemo, ta zauna a wata kujerar ta buɗe ta fara sha a hankali ba tare da ta kalli inda yake ba. Yana cikin toilet aka kawo musu breakfast ɗin da ya yi oda da kayan sawa. Ta karɓa tare da ajiyewa tana ƙoƙarin duba kayan saboda jeans ne da riguna take gani. Abin da take da burin yi wa Dr. Khalil Zabira kwalliyarsa har sai ya manta da kowace mace duniya bayan mahaifiyarsa, amma ashe ba su da wannan rabon. Astagfirullah, ta ce tana ajiye kayan daidai fitowarsa. Ta so fara cin abincin, amma ga baki ɗaya babu abin da ta taɓa gani a ciki bare ta san ya ake cin su, shi yasa ta haƙura har ya gama jan ajinsa da ja mata rai. Ya zo ya zauna kai tsaye ta ce, "Ni fa yunwa nake ji, ban san wanne ne na ci ba, wanne ne ba a ci ba a ci. Yi sauri ka nuna min." Bai san lokacin da ya juyo gaba ɗaya yana kallon ta ba, wato yi ma yi sauri. Irin yadda take kallon abincin ya sa shi sakin wani ɓoyayyen murmushi a karo na farko. Jin shiru ta fara hasala ta ce, "Ni fa yunwa nake ji na ce fa." Bai san lokacin da bakinsa ya ce okay ba. Fara zuba mata tea ya yi ya miƙa mata kafin ya fara zuba mata egg sauce cikin bowl baggy saboda ta ji daɗin ci. Amma ina, tana shanye tea ɗin ta ci spoon ɗaya na abincin ta ji zuciyarta na neman tashi. Ta ajiye tana kallon tana girgiza kai alamar ba za ta iya ci ba. Tea ɗin ya sake zubo mata kafin ya sanya spoon ya cire komai na cikin tsakiyar burger ɗin ya miƙa mata yana nuna mata ta sha da tea ɗin. Kaf tea ɗin ta shanye shi saboda shi kaɗai ne abin da za ta iya sawa a cikinta. Shi kuma tana kallon shi yana cin abincin cikin kwanciyar hankali. Ganin abin da zai tayar mata da zuciya ya sa ta miƙe ta shiga toilet wanka. Ba ta san yanzu ya ake yin ta ba sai da ta gama wanka ta ɗaura tawul ta kasa fitowa. Ta zauna ciki ta shafa mai da ta gani a ciki. Ta zo jikin ƙofar a hankali ta ce, "Miƙo min kayan." Ya miƙo mata kayanta. Har ta juya ta tsaya cak saboda tuno har da bra zai miƙo kenan sai ya taɓa mata gidan breast. Da sauri ta fito tana cewa, "Bar shi, bar shi, na fito zan ɗauka da kaina." Tsayawa ta tana masa kallon mamaki ganin sa zaune ko alamar ma zai miƙo mata kayan bai yi ba, kamar yadda ta zata kenan da barinta zai a toilet ɗin ta yi ta zaman jira. Takaici ya sanya ta ɗaukar kayan da ƙarfi tana ɗaura fuska, zuciyarta na zuga ta akan ta bi ta kan ƙafarsa ta take, amma ta share ta nufi wardrobe ta buɗe ta ɗauko undies ɗinta. Tana juyowa ta ga baya nan kenan ya shiga toilet. A fili ta ja guntun tsaki tana cewa, "Anti Zara, kina ƙoƙari wallahi." Turaren ta fesa kafin ta shirya cikin kayan. Ta tsaya tana kallon kanta tana jin wani iri saboda irin pencil jeans ɗin nan ne ya kama 'yan dogayen siraran cinyoyinta. Har gwara rigar is loose mai faɗi ce sosai amma ba wani tsayi. Gyalen jallabiyarta ta ɗaura a kai bayan ta gyara ɗaurin yalwataccen gashinta da ya ɗan yamutse gurin bacci. Zaunawa ta abinta tana lallatsa wayarta saboda dama can ita Allah bai ta da nuku-nuku ba, kuma burinta ne samun wayayyar rayuwar jin daɗi da sakewa. Ba ta samu daga wanda yake ta mafarki ba ta samu daga wanda take ta mafarki da buri ba, wato Dr. Khalil ɗinta yanzu ɗin ba. Ba wai tana mai da burinta akan MD ba ne, kawai dai za ta sakewarta ne, ba za ta takura kanta ba, shi yasa ma ba ta yi wata doguwar damuwa akan kayan ba. Ɗagowa ta yi jin motsinsa, idanunta suka sauka akan buɗaɗɗen ƙirjinsa da ke tsiyayar ruwa wanka zuwa ƙugunsa kuma ɗaure da tawul brown. Da sauri ta ɗauke kanta tana ɗan sosa kanta ɗaya da ya ɗau ƙaiƙayin bazata. Ganin da gaske shiryawa zai ga ta a zaune ya sa ta saurin miƙewa ta koma gaban TV ta ƙura mata idanuwa, ko ƙiftawa ba ta yi, tana jinjina ko in kulawarsa. Lallai wannan mutumin da suke gani a Zabira ba su san shi ba. Tsaf ya shirya cikin ƙananan kaya wa'inda suke kalan nata, sky blue jeans da farar transparent shirt. Ko zama bai ya kalli inda take ya ce, "Tashi mu je." Da sauri ta miƙe za ta ɗauko jallabiyar ta, ya ce, "No need for that." Aiko ta biyo sa suka fice. Wata kyakkyawar mota ya karɓa daga hotel ɗin tare da direba suka fita.
Gurin abokanan aikinsa suka fara zuwa, wani hotel da ke kusa da wani ruwa. A can suka kwasa suka yi bakin ruwa tare da wasu abokansa, Mrs. Polaye da matarsa mai sabon ƙaramin ciki da ya ɗan fito kaɗan. Sakewa ta da Minat matar Folaye saboda yadda ta yi ta janta a jiki, take suka fara sabo. A nan ne ma ta ci abinci sosai saboda nan yana da dama sosai akan na hotel ɗinsu, saboda akwai chips da noodles, akwai pasta, duk ta samu ta ci. Daga nan suka wuce suka kwasa zuwa wani farm house inda nan ma sun yi ciye-ciye. Amatu ta samu abokiyar ciye-ciyen, nan take ta sake suka ringa cin duk abin da bakin su zai iya ɗauka ɗanɗanonsa. Don ita ma Minat zuwansu na farko ne dan da mijinta ya yi da ita. Ba su fara shirin komawa ba sai dare sosai, inda ta ji ta fi son masaukin Minat, ya fi daɗi. Ba kunya ta roƙe sa su koma can. Ga mamakin ta kuwa bai ce komai ba, amma sai gashi an yi musu Folaye ya sa an musu receiving suite suka kwanciyar su a nan. Washe gari suka so komawa, amma suka shiririce ita da Minat wani gurin shopping da aka kai su. Gashi yau ɗin ma ƙananun kaya ne a jikinsu, na yau sun fi ɗaukar kalar fatar su da yi musu kyau saboda black ne. Gashi ba laifi dukkaninsu suna da hasken fata matuƙa. Suna zaune a wani snacks and coffee restaurant da ke bakin ruwa, sai ga kira ya shigo wayarsa. Yana ɗagowa ya ga video call Zara na masa. Sam bai san me yasa Zara yanzu take masa video call ba, bayan shi tun da suka yi aure bai taɓa cewa su yi video call ba. Ɗauka ya a natse, sai ga ta ta bayyana kyakkyawar fuskar da ta ji simple makeup na musamman. Murmushi a hankali ya sauke numfashi yana amsa gaisuwarta da ɗorawa da cewa, "You look great." Wani irin daɗi ne ya kusa kashe ta saboda bai taɓa yaba kwalliyarta ba sai yau ɗin. Ta washe baki tana kallon kyakkyawar fuskarsa da ke fidda wani irin sirrin kwarjini da kyau, ta ce, "Thank you. Ya kake, ya Athens?" Dan kallon wuyanta da ke bayyane saboda faɗin wuyan rigar jikinta. Ai ba laifi yanayin rigar ya burge sa, bai san yaushe Zara ta fara koyan saka irin kayan nan ba. Ya buɗe baki a hankali ya ce, "Alhamdulillah." Amatu da ke hotuna da Minat tun da ya fara wayar hankalinta ya ɗan koma kansa. Ta fara ƙoƙarin sharewa gano da Anti Zara yake wayar. Minat ta kalle tana cewa, "Da waye MD ke video call and he seems to be relaxed and cool da yanayin wayar?" Numfashi Amatu ta sauke tana numfashi tana murmushi ta ce, "Da matar shi yake waya, antina." Kallon Minat ta yi da kyau tana sake duban MD da ko inda suke baya kallo, sai kawai tura Amatun kansa da ƙarfi tana cewa, "Oh, I'm sorry, I'm so sorry, I lost my balance." Kyakkyawar faɗuwar da ta yi a jikin saboda sai da gaba ɗaya ƙirjinta ya haɗu ya manne da nasa da yake shi ma a bazata ya ji ta a jikinsa, sai ya riƙe ta saboda kar su faɗi ƙasa daga kan kujerar da yake. An tara maganar da za ta yi bace ta yi saboda ganin Amatu jikin MD ba ƙaramin rana ganinta da zuciyarta ya yi ba. Ta mai da kallonta kan kayan jikin Amatu, sai ta ga komai iri ɗaya ne da na MD ɗin, bambancin nata na mata, nashi na maza. Haka ma buɗewar wuyan rigar Amatu yasa ta ji tana kamo nata tana rufewa saboda abin da ta ji yana danne maƙoshinta. Kai tsaye ta kashe kiran da kanta tana barin hawayenta saukowa, ta kife kan gadon da take zaune tare da fashewa da wani irin kuka mai ciwo. Su kuwa can Amatin ce ta fara sakinsa, ta sauke daga kan ƙirjinsa tana ƙin kallon saboda yadda ta ji hankalinta ya tashi da yadda Anti Zara ta gansu. Wani ɓangare na zuciyarta kuma wani irin nauyi take ji, sai ta gurin ya ɗaure mata ma gaba ɗaya. Ta wuce ba tare da ta ce wa kowa komai ba. Washe gari ko da ƙarfe 1 na rana ta yi sun dawo, har sun yi shirin zuwa asibiti saboda ranar ne ranar sallamar Muhammad, shi yasa duk damuwarta ta kau, cikin tsananin farin ciki take. Take su Ummi ma sun yi waya za su haɗe a asibitin gurin ɗauko su saboda zumuɗi ta riga sa ma fitowa. Yana tsakowa suka faɗa mota suka nufi asibitin. Ko da suka isa sun tarar da su Ummi. Kallo ɗaya Ummi ta yi mata ta san komai ya fara daidaituwa saboda yanayin yan walwalarta da ya fara dawowa. Bayan dogon formalities aka sallame sa, aka ba su ɗansu. Murna a gurin kowannensu ba a magana, sai dai an ba su ƙaƙƙauran sharaɗin kada a ringa barinsa sanyi na shigarsa sosai, suka ce sun ji. A gida sosai aka ringa kiransu ana murnar samun nasara, sai dai an hana a shigo jirgi da shi sai ya yi ƙwari sosai ya samu lafiya, shi yasa ana sake kwana 2 Ummi ta dawowarta. Shi ma Mahmud ɗin wata tafiyar ta kama shi, aka bar mata Anti Salamatu. A hankali suka saba da zaman ƙasar da jin daɗinta tare da fara sanin gurare dan nan suke kai kansu siyayya da sauran wasu abubuwa musamman.